Tabbas ɗan adam bai cika ɗari ba. Abin mamaki tabbas ba zai taɓa karewa ba. Shin dama hakan za ta iya faruwa akan wannan babban jarumi Adam A. Zango game da jarumarsa wato Ummi Rahab? Tabbas abin ya matuƙar bai mutane mamaki sosai. Idan tabbas ka ji abin da ya faru, abin tabbas zai ɗaga ma hankali, zai dugunzuma hankalinka, domin ba za ka taɓa tunanin cewa irin wannan abu zai faru game da akan wannan jarumi ba da kuma wannan jaruma. Abin mamaki a nan shine ba a taɓa tunanin cewa tsakanin jarumi Adam A. Zango da jaruma Ummi Rahab za su samu matsala ba. Dama a baya mutane da yawa suna ta raɗe raɗin cewa tabbas akwai lokacin da zai zo. Idan lokaci ya zo, tabbas za a samu matsala tsakanin jarumi Adam A. Zango da jaruma Ummi Rahab. Domin alamun take-taken da aka ga cewa take-takensu tabbas bai zo iri ɗaya ba. Ma'ana take-takensu idan ka duba kowanne ina da abin da yake ra'ayi, ma'ana akwai abin da yake so, akwai abin da ya sa a gabansa. Wannan babban dalili ne isa aka samu wannan gagarumin matsala tsakanin jarumi Adam A. Zango da jaruma Ummi Rahab, wanda har ya kai ga cewa an yi faɗa kace-kace, har ya kai da cewa an yi sake-sake. A shekarun baya tabbas jarumai da dama suna cewa bai kamata a ce jarumi Adam A. Zango ya ɗauki jaruma Ummi Rahab a matsayin best star tashi ba, domin a baya ai yayi fina-finai da dama waɗanda kuma jarumai ne manya-manyan jarumai har yanzu suna nan. Yayi jarumi da yayi acting da Jamila na Gudu, wanda a lokacin da suke tare da Jamila na Gudu babu wanda ya taɓa tunanin cewa babu soyayya tsakanin jarumi Adam A. Zango da jaruma Jamila na Gudu. Haka zalika ya zo yayi acting da abu na Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi kai har ya kai ga cewa har mutane suke cewa Nafisa Abdullahi budurwa Adam A. Zango ce, har ya yi mata ciki ma. Sannan ya yi da Zainab Indomie. Zainab Indomie mutane nan ma suke ta raɗin cewa Adam A. Zango ya hana ta aure, ya yi meye kaza kaza kaza. Duk ya zo ya watsar da su, ya zo ya ɗauko wannan ƙaramar yarinyar wato Ummi Rahab. Amma sai gashi a yanzu jarumi Adam A. Zango ya baiwa Ummi Rahab umarni ta kifi, wanda har ya kai ga cewa ta fito fili ta yi maganar cewa ija ragamar kansa, ita ma ta ja ragamar kanta, domin ita a yanzu ba yarinya ba ce, ta riga ta balaga, ta san me take, kuma babu abin da bata sani ba a yanzu. Wanda har take gaya mishi magana mara ilimi bai san me yake yi ba. Tabbas wannan magana ta yi matuƙar ɗaga hankalin jaruman Kannywood baki ɗaya, domin ba a taɓa tunanin cewa jaruma Ummi Rahab za ta iya gayawa jarumi Adam A. Zango wannan maganar ba, amma sai gashi ta gaya mishi wannan maganar. Tabbas abin ya yi matuƙar bayan mutane mamaki, wanda jarumi Adam A. Zango ya rasa ma me zan ce, ya rasa me zai ce, ya kallace ta, ya rasa me zai ce. Da manema labarai suka tambayi jarumi Adam A. Zango, jarumi Adam A. Zango yake cewa tabbas ni kaina na yi mamaki, domin ban taɓa tunanin cewa wannan yarinya za ta iya gaya min maganar da ta gaya min wannan magana a yanzu ba, domin tabbas na ɗauke ta ne tamkar ƙaramar yarinya, kuma na ɗauke ta ne ma tamkar 'yata. Ba ta taɓa neman abu a gurina ta rasa ba, haka zalika ni ma ban taɓa neman abu a gurinta na rasa ba. Amma a 'yan wa'annan lokutan na ga tana yi min wani gani gani, sai in kira ta a waya ta ki fikin call ɗina ma. Sai daga bayan na ƙara kira sannan ya ta ɗaga ta ce mu tana uzuri, amma da can kafin na neme ta ta neme ni. Kuma idan na kira ta idan bata gani ba tana dawowa ko miss call ɗin wa ta samu sai ta fara kira na, sannan za ta kira kowa ta samu. Amma sai gashi yanzu sai ne mata kira uku bata ɗaga min ba, ko kuma ta ganni ma ta ɗauke kai. Me haka yake nufi? Ni ne fa na fito da ita Kannywood, amma ta zo ta dinga min irin wannan abubuwan. Ni kaina na yi matuƙar mamaki tun daga lokacin na sare na san da cewa tabbas za mu iya samun matsala da ni da wannan babbar jaruma wato Ummi Rahab. Manema labarai suka tambayi jarumi Adam A. Zango, shin wacce jaruma a yanzu ka ɗauko wacce kake ganin zaka ci gaba da gudanar da aktin da ita, ma'ana wacce za ta ci gaba da jan babban fim ɗinka mai suna Farin Wata? Jarumi Adam A. Zango ya ce tabbas na ɗauko babbar jaruma mai suna Fati Julie, domin Fatima za ta yi min duk abin da nake so, kuma ta wani gefen ma suna kama da wannan jaruma wato Ummi Rahab. Hakan ne yasa na ga cewa garan ɗauko ta, domin idan na ɗauko ta tabbas za ta yi min duk abin da nake so a faɗin arewacin Najeriya baki ɗaya, kuma za ta iya gudanar da akatin ɗin wannan babban fim nawa mai suna Farin Wata, tunda tabbas Farin Wata babban fim ne wanda ya karɓa a faɗin duniya ma baki ɗaya, zan ce ba ma iya arewacin Najeriya ba. Jarumi Adam A. Zango ya yi matuƙar mamaki tabbas da wannan jaruma ta gaggaya mishi wannan maganganu. Sai dai da aka waiwaya zuwa ga wannan babbar jaruma wato Ummi Rahab. Ummi Rahab ta ce Tabbas ita ba wai rahin kunya ta mishi ba, kawai ta ga cewa ta kai matsayin da za ta ce za ta ja ragamar kanta. Wanda da manema labarai suka tambaye ta menene dalilin da yasa ta rabu da jarumi Adam A Zango, Ummi Rahab ta fara da cewa tabbas ni da iya gani na kai matsayin da zan iya jan ragamar kaina, kuma na kai matsayin da zan iya kula da kaina. Bai kamata a ce kamar wai Adamu ya dinga kira na da yarsa ba. Ni kuma a gani na cewa bai kamata a ce kamar ni dinga kira na hakan ba, domin ni ma fa a yanzu ina da komai na rayuwa da ake nema a gurina. Ina da kyau, yana da ilimi, kuma sannan yana da kasuwanci, ba wai da iya wasan Hausa na dogara ba, kuma yana da farin jini maza da mata. Manya-manyan mutane da dama suna son ganina. Da haka babu ta za yanzu in haɗa kaina da wani jarumi Adam A Zango wanda a yanzu ni ga baki ɗaya ba mata shi nake ba, kuma yana ɗaukar kansa a matsayin wannan wani babban jarumi wanda idan ka danganta shi da ragowar jarumai bai taka kara ya karya ba. Manema labarai suka tambayi jaruma Ummi Rahab, shin ba kya tunanin cewa idan kika rabu da jarumi Adam A Zango za ki iya samun matsala game da babban fim ɗinki da kike gudanarwa, wato Farin Wata? Ta ce tabbas ni ko da ya cire ni a fim mai suna Farin Wata ba ni da damuwa, domin akwai fina-finai da dama waɗanda aka ɗauke ni kuma ake matuƙar so na a shi, kuma a yanzu akwai fina-finan da ake gudanar da shi wanda kuma tabbas insha Allah zan taka muhimmiyar rawa akan waɗannan fina-finai da ake gudanarwa. Da yarda Allah ba ni da matsala, kuma zan karɓi fiye da yadda na karɓu akan wannan fim mai suna Farin Wata. Da haka ni rabuwata da shi ba ni da wata matsala, domin ni dai a yanzu ba ni da wata matsala da na rabu da jarumi Adam A Zango. Tabbas da aka tambayi jarumi Ali Nuhu, jarumi Ali Nuhu ya ce tabbas su dama ai mata haka suke, mata ba su da wani abu da za su ce za su yi wanda ba za su kwafsa ma ba. Tabbas kar ka taɓa yarda da mace. Ni ma ya maka da Maryam Yahaya. Maryam Yahaya na ɗauko ta tun tana karamar yarinya na sa ta a wannan babban masana'anta ta Kannywood, amma daga ƙarshe ya maka da ita. Tabbas ka daina yarda da mace, mace ba a yarda ba ce, domin duk inda kuke da mace sai ta yaudare ka kuma sai ta hayince ka. Wuya ta ɗaya ka ɗaga mata duniyarta, kana ɗaga mata tarbiyyarta, shikenan komai zai lalace. Da haka ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Ɗan Mama TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi.